أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma abokan zaman mu Kiristoci, kuma ina gaishe ku da wassalamun ala man ittaba alhuda, tsira da amincin Allah su tabbata ga waɗanda suka bi shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya aiko annabawansa domin mi? Domin su shiryar da jama'arsu, wanda daga cikinsu shine Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wanda shine annabin ƙarshe da ya zo da Alkur'ani mai girma daga Allah Maɗaukakin Sarki. Alhamdulillah, in the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of the Almighty Allah be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families and companions all together. Alhamdulillah, by the special grace of the Almighty Allah, we are here to continue with the explications of both the Bible and the glorious Quran in a comparative style. Yau, insha Allahu, za mu tattauna game da wani maudu'i mai muhimmanci a cikin Bible da kuma Alkur'ani. Wannan maudu'in da za mu tattauna a kansa har wa yau shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa Kiristoci ke kiran Yesu Almasihu Allah. Wanda kuma wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilansu masu ƙarfi. Za mu tattauna, mu gani shin hujjojin nan nasu sun inganta ko ba su inganta ba. The topic of discussions or presentation is one of the reasons why the Christians accept Jesus Christ as the Almighty God. And this reason is mentioned in their own Bible. And we are going to see whether that reason is tenable or untenable, whether it is rational or irrational. And we are going to compare it with the other available verses in the Bible. If you could remember, idan za ku iya tunawa, we talked about the miracles displayed by Jesus, which was also one of the reasons why the Christians accept him to be God, and we were able to neutralize and dissolve their argument from the biblical and Quranic and also historical and rational point of view. Mun tattauna akan mu'izojin Yesu Almasihu ga maudu'inmu na 14 da Kiristoci ke amfani da shi suna nuna Yesu Almasihu Allah ne. Mun kuma tattauna wannan issue a cikin maudu'i na 13 da na 12 da ma na 11. And we were able to dissolve or neutralize their argument. Kuma mun murƙushe hujjojin da suka zo da shi. We were able to show them that Jesus, although performed different kind of miracles, signs, and wonders, but he was not the only person that performed such miracles. There were other prophets that preceded him that performed similar miracles or even greater miracles than his own. Mun kawo annabawan da suka yi mu'izoji irin na Yesu Almasihu, har waɗanda ma suka aikata waɗanda suka yi shi. And we were able to show that Jesus did not perform such miracles by his own power or authority.
Kuma mun kawo hujjojin cewa Yesu Almasihu kansa bai yi wa'annan mu'izoji da ikonsa ba, but he depended on the Almighty God and he prayed to the Almighty God and God Almighty gave him the power. Ya yi addu'o'i ga Ubangiji kuma Allah ya bashi wannan iko. As such, he cannot be God. Now, the topic of presentation is John chapter 1 verses 1 to 3. Maudu'in da za mu yi magana da shi shine Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3 in the Bible, which the Christians use to justify the divinity of Jesus as God. Wanda Kiristoci ke amfani da shi suna tabbatar da Allahntakar Yesu Almasihu. And I quote, ga abin da ya faɗa. "In the beginning was the Word." Tun fil azal, wato daga farko, in the beginning, ya ce akwai kalma. Daga farko akwai kalma. "And the Word was with God." Kalman nan tana tare da Allah. Kalman nan tana tare da Allah. "And the Word was God." Kuma kalman nan Allah ce. Wato kalman nan da a tare da Allah, kamar yadda Kiristoci suka karanta kuma suke faɗa muna cewa kalman nan da a tare da Allah, in the beginning, tun farko, was with God, tana tare da Allah, and the Word was God, kuma kalman nan Allah ce. He was in the beginning with God. Tun da farko yana tare da Allah. And he was the same as God. Kuma ita kalmar nan ita kanta, ita ma kalmar Allah ce. All things were created through him. Kalmar nan ta hanyar ta aka halicci komi. Wato ma gaba ɗaya abin da suka ce kalmar nan ita ta halicci komi. Without him there was nothing made that was made. Kuma in babu wannan kalmar, wato shi Jesus ɗin kenan, babu abin da zai kasance, babu abin da za a halitta, domin kalmar nan ita ta halicci komi. Kuma kalmar nan Yesu Almasihu ne, wato Isa alaihi salam, Jesus kenan. Saboda haka daga farko suka ce akwai Yesu Almasihu. Yesu Almasihu yana tare da Allah, kuma Yesu Almasihu, kamar yadda suka faɗi, Allah ne. Kuma tun fil azal kalmar nan da ke tare da Allah, Allah ce. Kuma ta hanyar ita wannan kalma, wato Yesu Almasihu, aka halicci komi, kamar yadda su suke faɗi. Kuma in babu shi Yesu Almasihu, babu abin da zai kasance. Abin da fa an ka rubuta kenan. Wannan magana za a same ta a cikin King James Versions, za a same ta a cikin Revised Standard Version, za a same ta a cikin Amplified Bible, amma ga other subsequent editions of the Bible, sauran Bibles, akwai bambanci, kamar Jehovah Witness. This John chapter 1 verses 1 to 3, you can get it in the Revised Standard Versions or in the Living Bible or in the King James Versions. But there are other subsequent editions of the Bible that differed from the interpretation of John chapter 1 verse 1, like the New World Translations of the Scriptures used by the Jehovah's Witnesses. Kamar wannan Bible wanda Jehovah Witness ke amfani da shi. Abinda suka rubuta, ba su ce kalmar nai Allah ce ba da capital LORD. A'a, kalmar nan suka ce kalmar nan ta Allah ce, amma ba Allah ba ce. Sai suka yi amfani da small GOD. They use small GOD to describe the word, not capital GOD. And in John chapter 1 verse 14, a cikin Yohana Sura 1 aya 14, it is written, "And the Word became flesh and dwelt among us." Sai kalmar nan da a Allah from the beginning, wato Yesu Almasihu, in ji su, wai sai ta ɗauki jikin mutum ta zo cikinmu.
Saboda haka shi na sa suke cewa wato Jesus is God incarnate. Wato Yesu Almasihu wato ya canza siffa daga matsayinsa na Allah, sai ya shigo cikin mutane, shi ma ya zama Allah ne amma cikin jikin mutum. Shi da su Kiristoci suke cewa Isa Allah ne, Yesu Almasihu Allah ne 100% kuma mutum ne 100% can ga bakinsu. Now we are going to analyze this statement. Za mu yi bayani akan wannan. First and foremost, this statement of John chapter 1 verses 1 to 3, wannan magana ta Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3, it was not the Almighty God that was making this statement. Ba Allah ne maɗaukakin sarki ke yin wannan magana ba. And it was not Jesus himself that was making this statement in John chapter 1 verses 1 to 3. Ba kuma Yesu Almasihu ne ya faɗi wa magana ba. But it was somebody called John the historian. Wani ne mutumin tarihi wanda ake kira Yohana. Not John the Baptist, ba John the Baptist ba, ba Annabi Yahaya ba, but John the historian. Wani mutum mai suna John. And he was trying to establish the divinity of Jesus as God. Yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa Yesu Almasihu Allah ne. To, we are going to analyze this statement in John chapter 1 verses 1 to 3 to see how rational or irrational that statement is and to see whether it is compatible with the other verses in both the Old and the New Testament. Za mu fasa wannan Yohana Sura 1 zuwa aya 1 zuwa 3, mu gani shin wannan magana ta yi daidai da hankali, ta yi daidai da other provisions, ayoyi a cikin Bible, sannan mu kawo ayoyin Alkur'ani mu da murkushe su. Number one, ya ce, "In the beginning was the Word." Da farko akwai kalma. And the Word was with God. Kuma kalman tana tare da Allah. And the Word was God. Kuma kalman Allah ce. To nan Allah nawa kenan? The Word that was God, according to them. Kalman nan da Allah, kamar yadda suka faɗi, was with God, tana tare da Allah. Because the word "with" is a conjunction. Domin kalmar nan with, with, is a conjunction, yana haɗa abubuwa guda biyu. Kamar in ce Peter with John, Peter tare da John. You know? Ko in ce Michael with Jacob. Mika'ilu tare da Yaƙub. With yana nuna mutum biyu, with yana nuna more than one. So the Word was with God, and the Word was God. So Word that was Jesus, kalmar nan wadda Yesu Almasihu tana tare da Allah. Kenan Yesu yana tare da Allah. Kenan Yesu kuma suka ce Allah ne, to Allah yana tare da Allah. Word plus God, kalma ka tara da Allah kuma kalman Allah ce, sai ka haɗa Allah da wani Allah kuma sun zama Allah guda biyu. Haka John 1 ya faɗa mana, in the beginning, da farko. Da farko kuma suka ce, and he was in the beginning with God as God. Kuma yana tare da Allah in the beginning, tun fil azal, tun beginning tare da Allah. Kenan Allah tare da Allah, kaga Allah biyu kenan in ka tsaya ka yi calculation mathematically. Now, mu koma cikin Old Testament. What did God say about himself? Me Allah ya faɗa game da kansa? Shin da gaske ne yana tare da wani Allah ban da shi? Cewa da gaske ne Yesu Almasihu Allah ne kamar yadda suka faɗa a John 1 1 to 3, in dai Yesu shi ke representing ɗin wannan kalma, suka ce kalma Allah kuma Allah ce. Kuma Allah nan yana tare da wani Allah guda biyu kenan. Let us start with Isaiah chapter 43 verses 10 to 13. Na kawo shi in my first lecture game da kaɗaita Allah. Ishaya Sura 43 aya 10 zuwa 13.
Allah ke magana, God says, "You are my witnesses, says the Lord." Ku ne shaiduna, in ji Allah. And my servant whom I have chosen, kuma ku ne bayina da na zaɓa. That you may know and believe me and understand that I am He. Domin ku sani kuma ku gane cewa ni ashi. Huwa allazi, huwa, ni ashi. Before me, there was no God formed. Kafin ni ba wani Allah. And after me, there will be no God. Kuma bayan ni ba za a samu wani Allah ba. I, even I am the Lord. Ni ne Ubangiji. And beside me, there is no any savior. Babu wani mai ceto tare da ni. I have declared and I have saved and I have proclaimed when there was no strange God among you. Na yi bayani, na yi ceto tun lokacin da ba wani baƙon Ubangiji. Therefore, you are my witnesses, says the Lord, that I am God. Therefore, ku ne shaiduna, in ji Allah. I am God, ni ne Allah, innani anallah, ni ne Allah. And there is none that can deliver out of my hand. Kuma ba mai iya karɓe wani abu daga gare ni ya miƙa mu wani. Babu. I work and who can hinder it? Kuma babu wanda zai iya hana abin da zan aikata ko na aikata. Ba wanda ya isa. Shi an number one. Number two, Isaiah chapter 44, verses 6 to 7. Ishaya Sura 44 aya 6 zuwa 7. God says, God says the Lord, Allah ya ce, the King of Israel. You know, waton the King of Israel, sarkin Isra'ila, shugaban Isra'ila, mahaliccin Isra'ila, the Lord of hosts, Ubangiji mai runduna. I am the first, ni ne farko, and I am the last, kuma ni ne ƙarshe. And there is no any other God along with me, ba wani Ubangiji tare da ni. Ba wani Ubangiji tare da ni. Who is like me? Wane ne ya yi kama da ni? Let him proclaim it. Ya zo ya yi bayani. Let him declare from of old things that will happen. Ya zo ya faɗi abin da za su faru nan gaba. Then Isaiah chapter 44, verse 8. Ishaya kenan, Sura 44 aya 8. Ya ce, "Fear ye not, nor be afraid, nor be dismay or be afraid." Kada ku ji tsoro kuma kada ku razana. Have I not told you from the beginning? And have declared it unto you, ashe ban faɗa muku ba tun daga farko, and have declared it unto you, kuma ni muku bayani. Is there any other God along with me? Sai ya ce, akwai wani Ubangiji tare da ni? Then he said, no, ya ce, a'a, babu. There is none, babu. I know not any, ban san wani Ubangiji tare da ni ba. Ka kwatanta ayan nan da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Ali Imran aya 19. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Compare this verse with the Quranic statement, Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. In chapter 3, Suratul Ali Imran, verse 19, God has testified that there is no any other God along with him. Allah ya shaida cewa ba wani Ubangiji tare da shi. Wal mala'ikatu, the angels have testified that there is no any other God along with Allah. Wa ulul ilm, the men of knowledge, have testified that there is no any other God along with Allah. Allah ya shaida ba wani Allah tare da shi, mala'iku sun shaida ba wani Allah tare da shi, ma'abota ilmi, annabawa kenan, da kuma malamai waɗanda suka biyo su, sun shaida cewa ba wani Ubangiji tare da Allah. That is the reality. Lastly, Isaiah chapter 46 verse 9. Ishaya Sura 46 aya 9 in the Bible. This is God speaking. Allah is speaking. The Almighty God, Chineke, Olorun, Abasi, Tamino, El Shaddai, Elohim, Ubangiji, Tamuno, is speaking. Shi ke magana Allah. In whatever language you speak. Ya ce, "Remember the former things of old." Ku tuna abubuwan baya. I am God, ni ne Ubangiji, and there is none else. Ba wani Allah in ba ni ba. I am God, and there is none like me. Ni ne Ubangiji kuma ba wani Allah wanda ya yi kama da ni. Lastly, the statement of Jesus, maganan Jesus, in Mark chapter 12 verse 29, ya ce, "The first of all the commandment of all is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Moses also, Annabi Musa ya faɗa in Deuteronomy chapter 6 verse 4. Deuteronomy chapter 6 verse 4. Kuɓewar Shari'a Sura 6 aya 4. Ya ce, "The first commandment is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa in Suratul Ikhlas, you know, chapter 112 verse 1 to 4. Qul, say, huwallahu ahad. Ka ce Allah guda ne ɗai, bai da abokin tarayya. Allahu samad, Allah the eternally bestowed of all. Allah tsayayye da kansa, bai dogara da kowa ba. Bai dogara da kowa ba, amma mun dogara gare shi. Lam yalid wa lam yulad. He did not give birth to anybody and nobody gave birth to him. Bai haiha ba kuma ba a haihe shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. And he is not like the likeness of anything, kuma bai yi kama da komi ba. And that is what the Bible says also in Isaiah chapter 40 verse 18. Ishaya Sura 40 aya 18. Ya ce, "To whom will you liken God and what likeness will you compare unto God?" Da wa za ka kamanta Allah? Da wa za ka kamanta Ubangiji? Kuma Isaiah chapter 46 verse 5, Ishaya Sura 46 aya 5, ya ce, "To whom will you liken me and what likeness will you compare unto me?" Da wa za ka kamanta ni? Kuma da wacce kama za ka kamanta ni? Therefore, these verses in the Bible, wa'annan ayoyi da muka dawo a cikin Bible, from the mouth, you know, of Jesus and Moses, daga bakin Annabi Musa da Isa, and from the statement of the Almighty God describing himself, da kuma ga Ubangiji da ke describing bayani game da kaɗaita tai, is not compatible with what is written in the book of John chapter 1 verse 1, written by John the historian. Ya saba ma abin da Yohana ya faɗi, sarkin tarihi, wanda ya ce daga farko akwai kalma, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Something that was in the beginning with another cannot be that same person. For example, you say in the beginning was this book, and this book was with handkerchief, and this book was handkerchief. How many handkerchief? Two handkerchief. Two handkerchief. If X is equal to 1, and that X was with 1 in the beginning, so you add X plus 1, you have 1 plus 1 through the theory of substitution. You have 2. So if Jesus, being the Word of God, was God in the beginning with another God, it means that there were two gods in the beginning. And this is not compatible with what? The oneness of the Almighty God mentioned in both the Bible and the Quran. And that is the first difficulties, conundrum the Christians will encounter. You created the problem and you cannot solve the problem. God is not the author of confusion. 1 Corinthians chapter 14 verse 33. Ku kuka kirkiro wannan rikici kuma ba ku iya magani ne. Don me? Why? Because you stigmatize Jesus as your God. Don kun ce Yesu Allah ne. You know? So John 1:1 contradict the other available verses in both the Old and the New Testament. Then let us go further. Bari mu ci gaba. Then it says, "And the Word was in the beginning with God," which was Jesus, was in the beginning with God, and he was God. Which means that there were two gods, God with another God. And it says, everything was created through him, that it was he, Jesus, that created everything. And without him was nothing made that was made. Wai komi da komi an halicce shi ta hanyar Jesus. Yesu Almasihu wai shi ya halicci komi, haka suke faɗiwa. Kuma wai in babu Yesu Almasihu da babu halitta, kenan Yesu Almasihu shi a Allah. Kamar yadda wani Kirista ya faɗi can ga bakinsa, ya ce ko an tahi sama babu wani Allah sai Yesu. One Christian mentioned that statement. As a man, I'm not lying for him, that even if you go to the heaven, you will never see any other God other than Jesus. Ko ka tafi sama babu wani Allah sai Jesus. To in haka ne, if that is so, who was Jesus calling in the book of Mark chapter 15 verse 34 and Matthew chapter 27 verse 46? Wane ne Yesu Almasihu ke kira a cikin Markus Sura 15 aya 34 da kuma Matta Sura 27 aya 46, when he was saying, a lokacin da yake faɗi in his language, a cikin yare ne, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" My God, my God, why hast thou forsaken me? My God, ya Allah na, ya Allah na, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, me yasa ka yashe ni? Who was his God? Wane ne Ubangijinsa in babu wani Allah in ba Jesus ba? Kamar yadda kuka faɗi. Haba Kiristoci, to Allah ku bar tunani kamar dabba. Eh? And in John chapter 20 verse 17, a cikin Yohana Sura 20 aya 17, when Jesus said, "I am ascending unto my God and your God, to my Father and your Father." Zan je zuwa ga Ubangiji na Ubangijinka, kuma Allah na kuma Allahnka. Who was his God? Wane ne Ubangijinsa? And in Matthew chapter 23 verse 9, a cikin Matta Sura 23 aya 9, when Jesus said, "You shall not call any person on earth as your father, for you have only one Father who is in heaven, that is God." Kada ku kira kowa a nan duniya uba ko Ubangiji. Domin mi? Uba guda ke gare ku, shine a sama, shine Allah, wato Ubangiji guda shine a sama. To ka ce wai ko an tafi sama babu wani Allah sai Jesus. Kenan lokacin da Jesus yake duniya, because you say that even if somebody go to heaven, he will not see any other God other than Jesus. Now when Jesus was on earth here, it means that the heaven was empty of God. Kenan babu Allah sama lokacin da Jesus yake nan duniya, duk da kun ce shi ne Allah. Haba Kiristoci, ba wa dabbobi muke ba. Then he said that everything was created through Jesus. Ta hanyar Jesus aka halicci komai, and without Jesus, nothing made that was made. Babu abin da an ka halitta wanda za a halitta. Kenan Yesu shi yayi halitta kenan. Shi har ya wuce Ubangiji, kamar yadda suka faɗi. But Jesus denied them, amma Yesu ya ƙaryata su. Where? That is in the book of John chapter 5, verse 30, and John chapter 5, verse 19. Two places. John chapter 5, verse 30 and John chapter 5, verse 19. Jesus said, "On my own authority, I can do nothing." Ni wallahi ban iya yin komi da kaina. As I hear, I judge. Kamar yadda nake haka nake hukunci. And my judgment is just, kuma hukunci na zan daga adalci. Because I seek not of my own will, domin ba ni neman yarda ta, but I seek the will and the authority of the God who sent me. Amma ina neman yardar wannan da ya aiko ni. Ina neman yadda wannan da ya aiko ni. Wa ya aiko shi? Allah. Allah na aiko Allah. Can God send another God? No. So if Jesus can do nothing by himself, how can he be God?
How can he be God? How can he be self-existent? How can he be independent? Ya zai kasance Allah in bai iya yin komi da iko ne sai da izinin Allah? Haka Bible ɗinku ya faɗa. In any of the versions of the Bible, kowane Bible za ku diba, open your Bible and see. Ku buɗe Bible ɗinku ku diba ku gani. Therefore, it is the figment of your own imaginations, your preposterous statement, your blasphemous utterances, your untenable statement, your irrational statement, your puerile statement, your fabrications to say that Jesus is God or is God with God in heaven. It's untenable. God cannot say something that will create confusion. According to 1 Corinthians chapter 14, verse 33. Allah ba zai kawo rudani ba, wannan tunanin ku ne. Ku ce wai akwai wani Allah tare da Allah, and you cannot defend it, ba ku iya defending ɗinsa. You are quoting the word of a man to contradict the word of God. Kuna kawo maganganun wani ku saba ma maganganun Allah. And how can a word, a word, WRD, be God? Abstract. Haba Kiristoci, ku yi tunani. Then you are saying that it was Jesus that created the universe. Kun ce wai Yesu ne ya halicci sammai da ƙasai da abubuwan da ke cikinsu. Based on the interpretation of John chapter 1 verses 1 to 3. Da abin da kuka bayyana cikin wannan Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3. But the Bible contradicted your statement and falsified your statement impudently. Amma Bible ya ƙaryata maganganunku da ƙarfi. Why? Because in Isaiah chapter 44, verse 24, a cikin Ishaya Sura 44, aya 24, God says, "I am the Lord your God." Ni ne Allah Ubangijinku. Your Savior, kuma mai cetonku. I am the Lord that created you in the womb of your mothers. Ni ne Ubangijinku da na halicce ku a cikin cikin uwayenku. Yesu ma ya ai an halicce shi cikin cikin Maryam. Kuma Kiristoci sun ce wata ne 9 cikin cikin uwa ta, haka Kiristoci suka ce. Ko shekaran jiya na ji wani fasto ya yi bayani cewa su ai ga zaman Yesu a cikin cikin Maryam wata 9 ya yi. Ba ko awa guda ba, ba awa guda ba kamar yadda yake cikin Musulunci. Ba cikin awa guda ta haife shi ba, sai da ya yi wata 9. Allah ne a kulle cikin ciki na uwa ta har wata 9. Is it your God that was imprisoned in the womb of your mother for 9 months? Who then was in control of the universe? If Jesus was God and he was in the womb of Mary, his mother, for 9 months, wa an riƙe da duniyar a lokacin da Yesu yake cikin cikin uwa tai ba ta haife shi ba, ya yi wata 9? Allah ne ta ɗauko cikin ciki. Haba Kiristoci, dole mu yi muku tambayoyi mana. We need to ask you this question. You know? So God is the one that created you in the womb of your mothers. Allah shi ya halicce ku a cikin fi butuni ummahatikum. Shi ya halicce ku a cikin cikin uwayenku mata. And he said, "I alone stretched the heaven, ni ɗaya ne ni halicci sama. And when I created the earth, no one helped me." A lokacin da na halicci duniya ƙasa, ƙasa babu wanda ya taimake ni. To kun ce wai Yesu ne. Haba Kiristoci. Where was Jesus even when the heaven was created? Kuma this is also mentioned in Isaiah chapter 44, verse 24, Isaiah chapter 45, verse 18, Ishaya Sura 44 aya 24, Ishaya Sura 45 aya 18. And also in Nehemiah chapter 9 verse 6, a cikin Nehemiah Sura 9 aya 6. God is the one that created everything, including Jesus. Allah ya halicci komai kuma shi ya halicci Jesus. Ya halicci sammai da ƙasai. Allahu allazi Khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah is the one that created the heavens and the earth and that which is between the heavens and the earth in a period of 6 days. Even the Bible mentioned that in Exodus chapter 31 verse 17, God created the heavens and the earth and that which is between them in 6 days. But unfortunately, the Bible says in the seventh day, God rested. That is a kind of anthropomorphic concept. God does not take rest like human beings. He doesn't feel tired. He doesn't manipulate things like human beings or mechanic or laborer or carpenter. We are coming to that. So Allah ya halicci sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakaninsu cikin kwana 6 ba tare wa ma massana min lugub, ba tare da menene Allah ya gaji ba ko ya huta. Even the creation of the heavens and the earth is a greater phenomena and supernatural unprecedented event than the creation of Jesus and other human beings. Halittar sammai da ƙasai ma ta ma hi halittar Jesus da Adam da sauran mutane ban mamaki. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Indeed, halittar sammai da ƙasai ta hi ma in mamaki na ta ma hi ban mamaki bisa ga halittar ɗan Adam. Kuma ta hi zama abin mamaki, wonders, than the creation of the human beings. Another implications and also complications that the Christians drag for themselves. You know, the verse starts with "In the beginning was the Word." Kalmar Yohana Sura 1 aya 1 zuwa 3 ta fara da "In the beginning", da farko, was the Word, akwai kalmar. To in the beginning. To suka ce, to wace kalma? Sai suka ce Jesus. To mun yarda Jesus kalma Allah ne, kuma mun yarda shi Jesus alaihi salam wato kalma ne wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a cikin Maryam. Amma za mu yi muku bayanin dalilin da yasa Allah ya kira shi kalma tai, domin wallahi ba ku sani ba. You are ignorant of the reasons why God Almighty addressed Jesus as a word from him. So let us talk about in the beginning. If Jesus was in the beginning, then it means that Jesus has a beginning. In daga farko akwai kalma kuma kalman Yesu ne, Yesu Almasihu, to Yesu yana da farko kenan. But what about before the beginning? What about before the beginning? To kafin farkon fa? Because there was a beginning, and that was the beginning of creation. Shine farkon halitta ga misali. Shine wato farko, in the beginning, the beginning of creation, farkon halittu. So it means that Jesus has a beginning. Ya nuna Yesu yana da farko. But does God Almighty has a beginning? No, says the Bible. Bible ya ce Allah bai da farko, kuma bai da ƙarshe, bai mutuwa, kuma ba a kashe shi, kuma mutuwa ba ta ɗauka ta. In whatever form. That is what the Bible says. God is from everlasting to everlasting. Psalm chapter 90, verse 1 to 2. Zabura Sura 90 aya 1 zuwa 2 ya ce Allah bai da farko. Is from everlasting to everlasting. Eternal. Al-Hayyul Qayyum. Also, Psalm chapter 93, verse 2. Zabura kuma Sura 93 aya 2 ya ce Allah bai da farko. Allah Maɗaukakin Sarki bai da farko. Then Isaiah chapter 40 verse 28. Ishaya Sura 40 aya 28. God, Allah, has no beginning. It's from everlasting to everlasting. Bai da farko. To Jesus na da farko. To, how can he that has a beginning Be compared with the one that has neither beginning of life nor end of life? Ya za ku haɗa wanda adda farko da wanda bai da farko bai da ƙarshe? Ya za ku haɗa Jesus da Allah? How can you compare Jesus with God and say that Jesus was equal to God or Jesus was God? This is antithetical to common sense. Wannan ya saba ma hankali and is antithetical to the scriptures. Kuma ya saba ma the Bible. And it cannot be defended. Therefore, Kiristoci, ku hankalta. So insha Allah, we are going to stop here and I will continue with still about this John 1:1 to interpret it. Za mu ci gaba in the next topic. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.